Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha ta Matakai ta Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba amma ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda mutane suke ta mana complain na cewa Crypto Tab Browser ɗinsu ta tsaya, ta daina amfani, tana nuna masu cewa sai sun yi downloading. Sannan kuma idan suka je downloading, za ta rinka nuna masu cewa ba za su iya yin downloading ba, domin za ta nuna masu cewa ta kuɗi ce. So insha Allahu na yi amfani da wannan daman mutane saboda yawan complain. Mun je mun sake sayan wata sabuwa, wato latest update, wadda duka duka yau muka saye ta, domin duba da yadda muka yi ta ƙoƙari muna so mu saya, amma network da kuma katin da muka rinka amfani da shi suka rinka ba da matsala. To amma dai alhamdulillah mun samu yau, mun samu mun siye ta, wadda latest version ce. Insha Allah zan tura ma kowa, zan sanya ta a cikin Telegram channel namu. Sannan kuma muna da bukatan kowa ya ƙoƙari ya join Telegram channel namu, saboda gaskiya a nan za mu rinka sanya abubuwan da suka shafi application. Duba da a WhatsApp wata rana da an goge a WhatsApp shikenan, ya tafi kenan. Amma idan a cikin Telegram channel ne, ko da yaushe, ko da mutum sabon shiga ne, shin zai iya shiga kuma ya samu. Kada ku manta da cewa a baya mun yi bayani akan yadda mutum zai samu free X2 booster. So wanda kuma mun san cewa insha Allah mutane da dama sun samu wannan X2 booster din. So insha Allah a yau kuma za mu aje wannan sabuwar update din na Crypto Tab Browser. Kowa da ya sani cewa wannan Crypto Tab Browser din wata browser ce wacce ake mining Bitcoin, wanda kuma in kai mining zaka iya ka cire abinka direct zuwa cikin wallet ɗinka na Bitcoin. Kamar yadda kuke gani, mu mun ciccire, amma kuma yanzu still har yanzu muna da kusan 11.51 dala, wanda kimanin 0.00257746 Bitcoin kenan. So insha Allahu a yau za mu aje muku yanda za ka je ka yi installing wannan sabon application din. Bayan kayan installing ɗinta kuma ka zo ka yi amfani da ita. So idan baka cikin Telegram channel namu, ya kamata a ce ka samu ka shiga Telegram channel namu. Za mu aje link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon, da idan mutum bai ciki zai iya zauwa sai ya shiga. So kamar yadda kuke gani, in ka shigo cikin Telegram channel namu, za ka ga cewa ga abubuwa nan kala-kala muna sanyawa update, wanda gaskiya wa'annan abubuwan da muke ajiyewa abubuwa ne masu matukar amfani a cikin harkokin cryptocurrency da ma dai duk wasu abubuwan da suka shafi online, wanda a cikin wannan Telegram channel din zaka samu abubuwa daban-daban waɗanda za su kara ilimantar da kai, faɗakar da kai da kuma wayar maka da kai akan harkokin cryptocurrency, ko kuma duk wani abun da ya shafi fannin technology, ko kuma wani abun da ya shafi fannin online. So amma a yau za ku ga cewa gashi nan mun aje, akwai wani link da muka aje ɗazu, wanda wannan link ɗin, wannan mining ɗin da ake yi gaskiya yana da matukar amfani. Kada mutum ya bari a wuce shi, saboda wannan yana da daraja sosai, wannan coin ɗin. So za ka ga cewa wannan coin ɗin yana kusan kimanin 0.1393. So gaskiya yana da kyau mutum ya samu ya je mallake shi. So yanzu duk wanda ya shigo cikin Telegram channel namu, za mu aje application ɗin a wurin nan, wato a nan za mu sanya application ɗin. So yanzu kai tsaye za mu sanya application ɗin domin kowa ya gani. Za mu sa file, in muka sa file za mu sa internal storage. Za mu zo mu ɗauko application ɗin yanzu saboda mun riga mun sanya shi. So ga application ɗin a nan. Yanzu nan zan ajiye shi saboda ya sauka, kowa zai iya amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan, wanda na san insha Allah kafin in gama wannan bidiyon in yi uploading ɗinta, wani application ɗin ya riga ya gama sauka a cikin Telegram channel namu. Kai tsaye da ka zo kawai zaka taba kan wannan ne, amma ka tabbatar da ka cire taka waccan wacce kake amfani da ita, wato Crypto Tab Browser ɗinka waccan wadda ta tsaya, ka je kai uninstall ɗinta, ka cire ta. Da zaran ka cire ta, sai ka zo ka shigo cikin Telegram channel namu, sai ka danna akan wannan wacce take yi. Insha Allah kana dannawa za ta buɗe maka lafiya lau, za ta shigar da kai. Da ka shiga kawai sai ka sanya email ɗinka, wancan email ɗin wanda dama kake mining da shi. Da ka sanya shi, insha Allah za ka ga ta buɗe maka, ta kawo maka normal kamar yadda tawa ta zo. Za ta buɗe maka lafiya lau, kawai sai ka ci gaba da mining ɗinka ba tare da ka ƙara samun wata matsala ba. So insha Allah bayan wannan zamu zo mu withdrawal video. Idan muka yi withdrawal video, kowa zai ga yadda zai iya cirewa, duba na san wasu hanyar ba su taɓa cirewa ba. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.